Dan majalisa Muhammad Sani Lawali da aka fi sani da suna Atiya ne ya gayyato ministar kula da harkokin makamashin Amina Mummuni domin ta bayyana gaban majalisar ta kuma ba da haske akan dalilan da suka sa tsawon shekaru 3 ake jan kafa wajen sanya wutar lantarki a cikin wasu ƙananan hukumomi guda bakwai na gundumar Dakwaro.
Tun 2016 muna sabon zuwa asambile, gwamnati ta kawo doka, ta kawo ƙudiri, muka sa hannu, muka ce lalle ya kamata a sa waɗannan wutace cikin kwamin-kwamin na Nijar baki ɗaya. To mun sa ma wannan doka hannu kuma muna jira. Bara kama wannan ƙarshen wannan sesan na je hutu na wata ɗaya cikin departement Dakoro mai kwamin 12, na gano kwamin bakwai wanda an sa waɗannan itace suna tsaitsaye. Wasu sun nuna mu ha sun ba da makuɗin kwantar-kwantar, amma yau shekara 3 ko 2 da wani abu ga lokacin ba a sa musu wannan wuta ba. To kuma na yi ƙoƙari duka na kewaya duka waɗannan kwamin bakwai, akwai Gula, Soli, Azagwar, wannan Korahan da Sakabal da Mayara da Gula. To mun gano wannan aiki, shi yasa har yau wata 10 ba mu samu damar kiran ministar ba sai yau. Mun kuma tabbatar da ba a yi wannan aiki ba da sauran wasu wurare ma na Nijar inda sarakai suke kiran mu, muna suna gaya mu ba a sa wannan wuta ba.
Masana tattalin arziki na da yaƙinin cewa wutar lantarki na da matuƙar muhimmanci ga haɓaka tattalin arziki da ma kyautar jin daɗin rayuwar al'umma ta birni da ta karkara. Honorable Aliyu Abdusale, mamban kwamitin kula da harkokin kuɗi ne a majalisar dokokin.
In ka lura cikin biranenmu da ƙauyukanmu tana da matuƙar babban tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Na farko, in ka lura duk ƙasashen da suka ci gaba, wanni na wuta in ka zo ba ka taɓa ko da ƙibda ido ba a yanke wutar lantarki. Wutar lantarkin nan ta zamanto kayan aiki ne. Na farko, yau in ka diba cikin aiki na gwamnati, da wuta ta yanke komai ya tsaya, kenan an ci baya. Abin da muhimmanci na farko kenan. Idan mutane suna ta yadda abubuwan da ya kamata na kasuwanci da mi da zaran babu wuta komai ya tsaya. Kenan kaga magana ta ciyar da ƙasa gaba ko tattalin arziki ko kuma ayyuka wanda mutane ke yi na su samu abin da za su ciyo da kullum, idan babu wuta wannan ayyuka ba su ci gaba. Kenan wuta ta zamanto tare take taya da rayuwar ɗan adam kuma tare take taya da tattalin arziki na jama'a. To saboda haka nan yau wuta ƙauye da birni ta zamanto abin da ya kamata a samu na koyaushe. To saboda haka nan kuma cikin siyasa mai girma shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu ya ce duka inda commune urban suke a sa musu wuta, duka na Nijar inda commune urban suke su wannan kai tsaye a sa musu wuta. Na biyu kuma ya ce duk inda rezo na Nigelec ya raba gari ƙauye locality da kilomita 5 ya ce a sa mai wuta.
Bayan dai ta saurari tambayar dan majalisar Muhammad Sani Lawali, ministar makamashin Amina Mummuni ta isar da godiya ta musamman ga 'yan majalisar dokokin baki ɗayansu saboda gayyatar da suke yi ma mambobin gwamnati lokaci zuwa lokaci don ba da haske akan yadda suke tafiyar da wasu ayyuka. Hakikan a cewarta, fannin makamashi fanni ne da ke tattare da ƙalubale masu ɗimbin yawa, amma duk da haka gwamnatin na iya ƙoƙarinta domin shawo kansu. Hasali ma game da sanya wutar lantarki a cikin ƙananan hukumomin guda bakwai na gundumar ta Dakwaro, tuni gwamnatin ta hanyar kamfanin dillancin wutar lantarki Nigelec ta yi odar janareto ko kuma group group domin sanya wannan wutar lantarkin, kuma ba cikin yankin Dakwaro ba kaɗai, har da sauran yankuna na ƙasa. Ko ba idan kamfanin dillancin wutar lantarki Nigelec, akwai wata hukuma ta musamman Ampere wadda ke kula da sanya wutar lantarki a cikin karkara. Kimanin garuruwa 300 ne gwamnatin ke da gurin sanya ma wutar lantarki tare da ban hannun wasu abokan arziki irin su bankunan BID da BAD da kuma BOAD.
Domin mata uzuri kuma mun yarda da abin da ta gayi, mu 'yan kasuwa ne wanda muke yi oda daga ƙasar waje, mun san bakin oda ta daɗe kan hanya, koda daga China ne aka sau abu wata 1 ne zuwa 2. Kenan mun ba ta lokaci insha Allahu nan da wata 1 zuwa 2, in ba mu ga wani abu ya motsa ba za mu sake mata letar, in kuma ba mu ga wani abu ba za mu sake interpellanta.
Zaman majalisar dai zai ci gaba a ranar Litinin 29 ga wannan watan na Afrilu domin sabunta kwamitin jagorancin majalisar dokokin, musamman ma mataimakan shugaban majalisar da sakatarori da kuma jami'an kula da harkokin kwangila ko kasuwa da ake kira kestor a turance.